Shekara 10 da suka gabata aka kafa ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayin addini. Tun daga wancan lokacin, hare-haren 'yan ƙungiyar suka rikita arewa maso gabashin Najeriya da kuma makwabtan ƙasar. Rikicin ya yi sanadin mutuwar fiye da mutum 30,000, kana ya tilasta wa miliyoyin mutane yin gudun hijira. Wannan rikici ba wani ba ne face na ƙungiyar Boko Haram.
Menene silar wannan yaƙi?
Boko Haram dai tana nufin ilimin Boko Haramun ne. Wannan mutumin mai suna Muhammad Yusuf ne ya kafa ta. Ya ƙi jinin ƙasashen yammacin duniya, sannan baya ƙaunar gwamnati, wacce yake kallo a matsayin gurɓatacciya da bata dace da musulunci ba. Ya gina masallaci da makarantar Islamiyya a Maiduguri, babban birnin jihar Borno.
Sojoji a bakin asibiti, me ma'anan wannan? Menene ma'anan wannan? Kuma har ma su riƙa cewa 'yan uwa kar ku shiga. Ko yanzu in ba ana cewa 'yan uwa sun san Annabi ya ce in ba su bi shugabanci.
They accepted the ideology, they accepted the belief of establishing a theocratic Islamic state, and all the people who joined him, they, even though Muhammad Yusuf was attending to their needs, he was providing some social services to them, the core reason why most of them joined is the ideology.
A watan Yunin 2009, 'yan ƙungiyar Boko Haram sun yi wata zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin Najeriya wadda bata yi nasara ba. An kashe mayaƙan ƙungiyar 800, sannan aka kama mambobinta da dama. Hukumomi sun yi tsammanin sun kawar da ƙungiyar bayan da suka kashe shugabanta Muhammad Yusuf, wanda ke tsare a hannun 'yan sanda. Sai dai wannan zanga-zangar da aka yi ta watan Yuni ta rura wutar rikicin da aka kwashe fiye da shekara 10 ana fafatawa, wanda kuma ya ci ya cinyewa har yau ɗin nan. Shekara guda bayan tarzomar ne, ɗaya daga cikin na hannun damar Muhammad Yusuf, wato Abubakar Shekau, ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙungiyar ta Boko Haram.
Sake ɓullar Boko Haram ƙarƙashin jagorancin Shekau yana ɗaya daga lokutan da hukumomin Najeriya suka fara bayyana yin galaba kan ƙungiyar, amma tana sake yin ƙaimi. Amma mai ta hakan sau da dama a shekaru 10 da aka kwashe ana yaƙi da ƙungiyar.
A watan Agustan 2011, ƙungiyar Boko Haram ta ja hankalin ƙasashen duniya bayan da ta tayar da bama-bamai a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja. Mutum 23 ne suka mutu sakamakon harin, yayin da fiye da mutum 70 suka jikkata. Shekarun da suka biyo bayan wannan hari sun kasance masu matuƙar tayar da hankali. Tsakanin shekarar 2013 zuwa 2015, Boko Haram ta kashe sama da mutum 11,000.
Gaskiya ba zan iya ƙidaya gawawwakin ba, suna da yawa, maza da mata da yara.
A tsakanin wancan lokacin, ƙungiyar ta ƙwace garuruwa da dama. Kuma ya zuwa shekarar 2015, ƙungiyar ta kame yankuna da dama na jihar Borno da ke Najeriya. Kazalika ƙungiyar ta faɗaɗa kai hare-hare daga Najeriya zuwa makwabtan ƙasashe, wato jamhuriyar Nijar da Chadi da kuma Kamaru. Rikicin ya tilasta wa mutane tserewa daga gidajensu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa mutum miliyan 2.200 sun bar mahallansu.
Sai dai hare-haren da ƙungiyar Boko Haram ta kai waɗanda suka fi tayar da hankali su ne kan 'yan mata 'yan makaranta.
A daren wata ranar Afrilun 2014, ɗaliban makarantar sakandaren mata da ke garin Chibok na kwance suna bacci a ɗakunansu. Sai kawai mayaƙan Boko Haram suka dirar musu. Sun yi awon gaba da 'yan mata 276. Duniya ta yi Allah wade da sace 'yan matan. Fitattun mutane sun yi kira a ɗauki matakai na hakika domin ceto su.
100 students are kidnapped by suspected Boko Haram
Have received international
plan to stand with Nigeria.
Nigerian government should have shared
They don't really understand Islam.
Ko da yake an ceto da dama daga cikinsu cikin shekara 5 da suka gabata, har yanzu fiye da rabinsu suna tsare. Sace 'yan matan na Chibok ya sa Boko Haram ta gane cewa satar mutane za ta fito da su ga idanun duniya. Shekara 4 bayan sace 'yan matan Chibok, mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan matan makarantar Dapchi guda 110. An sako dukkansu wata guda bayan hakan. Sai dai har yanzu ɗaliba ɗaya wacce mai bin addinin Kirista ce mai suna Leah Sharibu na hannun 'yan ƙungiyar. Ƙawayenta sun ce an riƙe ta ne saboda ta ƙi barin addinin ta. Tun daga shekarar 2013, ƙungiyar ta sace fiye da yara ƙanana 1,000. An sha sukar rundunar sojin Najeriya bisa gazawarta wurin ceto mutanen da 'yan Boko Haram suka sace. Wani salo da ƙungiyar ta fito da shi na yin amfani da mata wajen kai harin ƙunar bakin wake ya sa sun zame wa hukumomi alaƙaƙai.
A shekarun baya bayan nan ƙungiyar ta Boko Haram ta rarrabu.
Inda ɓangarorinta suka ƙulla abota da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'addar, sannan suka bullo da sabbin salon kai hare-hare.
A 2015 dakarun Najeriya sun fitattaki ƙungiyar Boko Haram daga garin Gwoza, inda ta ce nan ne hedikwatar ta. A hankali kuma gwamnati ta riƙa kwato yankunan da a baya Boko Haram ta mamaye, lamarin da ya tilasta wa mayaƙan ƙungiyar mazayawa, inda suka doshi yankunan da ke da tsaunuka zuwa garin Gwoza da yankin tafkin Chadi da ma dajin Sambisa. A yayin da dakarun tsaron ƙasar suke kwato yankunan da ke hannun ƙungiyar, shi kuwa shugabanta Abubakar Shekau ya ayyana mubaya'a ga ƙungiyar da ke ikirarin kishin musulunci, wato Islamic State, IS. Sai dai ita ƙungiyar IS tana da nata dabarun. Shekara ɗaya bayan haka ta ayyana Abu Mus'ab Albarnawi a matsayin sabon shugaban ƙungiyar da ta kira the Islamic State West Africa Province. Za ku iya tuna wannan mutumin? Muhammad Yusuf, wanda shine ya kafa Boko Haram. An yi amannar cewa Albarnawi ɗansa ne. Ko da yake bai fiye fitowa fili ba, har yanzu babu wasu hotuna na hakika da ke nuna hakikaninsa. Yanzu dai Boko Haram ta dare gida biyu. Abubakar Shekau na jagorantar ɓangaren da ake kira Jama'atu Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad.
Ƙungiyar Islamic State in West Africa Province, wacce a taƙaice ake kira ISWAP, ta fito da sabbin salo inda ta mayar da hankali wajen ganin ta karɓu a wajen jama'ar da ke da yankuna a hannunsu.
ISWAP tactic now, it's actually is a combination of not just warfare, but it's also a combination of a state building project. So ISWAP is actually engaging in that state building project, having their own judicial system where they establish court judgment, also monitoring like economic activities, especially the fish farming, the cattle rearing, and the farming activity in the region. Now, all of these activities were not the activities that we saw from Boko Haram at the early and the nascent stage.
Yayin da ake fatattakar IS a Gabas ta Tsakiya, ISWAP tana yunƙurin samun wajen zama a Afirka ta Yamma.
Idan har ISWAP ta ci nasara, wannan yaƙin zai iya ci gaba nan da shekaru 10 masu zuwa.